Hakika watan Ramadan wata ne na ibada da ƙoƙari, haka magabatanmu na ƙwarai suke wurin dagewa da ibada. Amma mu a yau wasu zaka same su suna wuni a gaban TV, wasu waya zai yi awanni a hannunsu ana ta shige-shigen nan da can, wasu zaman majalisai kala-kala ana hiran duniya, wasu za su kwanta su ta bacci tsawon yinin gaba ɗaya. Mata da yawa sun fi mayar da hankali wurin shirye-shiryen abinci da ababen sha sun manta da ibada. Wasu sun tafi kasuwa tun safe har zuwa yamma ba tare da sun gabatar da wani aiki na ibada ba. Da asuba za ka ga masallatai sun cika, amma da azahar da la'asar kai ka ce ba masallata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka halin mu fa yake yau a watan Ramadan. ‘Yan uwana maza da mata, mu sani wannan wata wata ne na ibada da dagewa sosai wurin neman gafara, lada da rahamar Allah. Ga masu tunani da hankali, bai kamata su bari wannan garaɓasa mai zuwa wata ɗaya a shekara ya kubce musu ba.